Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da yau dai muna Lahadi ne 24 ga watan Jumadal Ula na shekara ta 1444 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 18 ga watan Disamba na shekara ta 2022. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malaminmu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shirin. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Aka makalla sai a sallama da masu kallo da sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta yau kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin naku da kuka aiko, inda tambaya ta farko ta zo daga wanda yake cewa shi malam ya halatta idan an bugo wa mutum waya yana tare da wani ya tashi ya koma gefe ya amsa wannan wayar idan ta sirri ce, hakan ba zai shiga cikin faɗin la yatanaja ithnani duna wahidin ba?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Annabi sallallahu alaihi wa sallama hadisai daban-daban ya yi hani akan mutum biyu su ware suna, akan mutane uku biyu su ware suna tattaunawa suna ganawa ba tare da na ukun ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kuntum thalatha fala yatanaja ithnani duna thalith inna dhalika yuhzinuhu. Idan mutane kuna kuku uku, to kada biyu su ware suna tattaunawa suna ganawa ba tare da na ukun ba, domin wannan zai shigar masa da baƙin ciki, zai sa masa damuwa. Da hanyoyin zamantakewa da kyautata fahimtar juna a musulunci, zaka ga cewa musulunci yana ba da ƙarfin gwiwa akan a kiyaye su domin samun kyakkyawar fahimtar juna da ƙaunar juna da kyakkyawar zamantakewa. Yana daga cikin abin da musulunci ya hana shine yin abin da zai fusata wani. A shaidan kuma yana amfani da wannan, innaman najwa min ash-shaytan liyahzuna allazina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi iznillah. Allah yake cewa ganawa daga shaidan ne dan waɗanda suke muminai su yi baƙin ciki, wato dan ya sa baƙin ciki a cikin waɗanda suke muminai, wanda ke cikin wata ƙira'a liyuhzina allazina amanu, dan ya bakanta ma waɗanda suka yi imani. A da can babu maganar waya, da mutane uku aka ce kada su sallami na ɗayan, misali suna su uku sai ce da Allah wani ɗan ba mu guri, zai iya sa masa damuwa. Ko kuma kawai su tashi su bashi a zaune su kaɗai su koma gefe, zai iya sa masa damuwa. Yanzu akwai waya, waya galibi takan zo da akan an aka bugo waya wani lokaci ba a jin abin da ake gaya maka, ba kasafai za a ji abin da kake, sai dai kuma lokaci za ka so kai ma kada a ji abin da kake faɗa. To kuma wani abu ne ya zama ruwan dare, shi kansa wanda yake gaban naka shi ma yana da wayar a aljihunsa, za a iya bugo masa wayar, wata matsala ce ta gida da ba zai so a ji ta ba, shi ma zai tashi ya koma gefe ya yi magana. Ya sha bamban da ana mutum uku, biyu daga ciki su ware su ƙyale na ukun a gefe ko su sallame shi don su yi magana su uku ba tare ake. Amma wancan na ukun ba ma ya gurin, bai san ma ina suke bai, shi kaɗai ne, su biyu ne abin nan. Yana daga cikin dai ladabin waya, wato yana daga cikin ladabin waya idan Kana tare da mutum kuna tattauna aka bugo waya, matuƙar dai wayan nan ba waya ce mai nauyin gaske ba, to ka ba wa shi mai bugowar haƙuri kan cewa zan neme ka, in ba za ka iya magana da shi a gaban wannan ba, ka ce bari zan neme ka za mu yi magana. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce ana kula da wannan. In kuma abu ne da watakila ba wata damuwa, abokinka ne kun saba da abin da dan kayi waya shi ma wata ana cikin yi shi ma za a bugo masa, kaga da sauƙi. Galibi ka ga cewa wasu ana tare da manyan mutane, watakila yana gaban malaminsa ko yana gaban wani mahaifinsa ko wani abokin mahaifinsa ko wani babban wani shugaba, za a ga cewa babban na magana da shi an bugo waya kawai ya ɗaga ya ƙyale shi babban yana cikin magana, sai dai shi ya haƙuri har sai ya gama wayarsa. Wannan baya daga cikin ladabin waya, ya kamata a guje masa ko da ba ka tashi ba, ballantana kuma ka tashi ka bar shi. Kaga akwai rashin girmamawa. Kana tare da mahaifinka, abokinka ya bugo maka waya, wata magana ce ba za ka so mahaifin ya ji ba, ka tashi ka bar mahaifinka ka je sai ka ansa waya ka dawo ka samu mahaifinka, kaga ba girmamawa. Ko wani malaminka ya kira ka yana baka wani saƙo ko yana baka wata nasiha, a bugo maka waya ka tashi ka ɗan jira ni ka je ka ansa waya ka dawo, kaga nan ma ba girmamawa. In abokinka ne wannan abu ne mai sauƙi, fahimtar juna a tsakaninku za ta zama da sauƙi. Amma wani baƙo ko wani baƙo ya kawo maka ziyara gidanka, baƙo ne na kunya ya zo maka ziyara, kuna cikin magana kawai ana bugo maka waya kana ansawa, kuna cikin ana nan ma babu girmamawa. To kaga duk wannan wasu abubuwa ne wanda da a can babu su, amma mu'amala ta yau da gobe ta sa ana tare da su koyaushe. To ya kamata a riƙa yin abin da zai kiyaye kada ya sa a sa abin da zai sa wata damuwa ko baƙin ciki ko jin reni a cikin zuciya. Ya riƙa jin cewa ka rena shi ko baka ɗauke shi da daraja ba ko da muhimmanci. Wasu ba sa iya haƙuri kowace irin waya, kuma kowaye yake magana da su za su iya dakatar da shi su ansa waya. Wannan baya daga cikin ladabi. Akwai ansar da akwai waya da za ka ansa, akwai waya da ba za ma ka iya abin nan ɗinta ba, baka iya cewa a yi haƙuri za ka bugo. Kana tare da wani mahaifinka ya kira ka, ba ka ce mahaifinka ya haƙuri zan bugo maka ba. Wannan kaga wani abu ne na sawun giwa ne ya take na raƙumi. Amma wani abokinka, wata matarka, wani ɗanka ya kira ka ko wani da ka sa aiki, nan take ka watsar da wannan ka ci gaba da magana, wannan ya saɓa wa. Saboda haka wani abin ko da surarsa babu ita a cikin hadisi, to kuma zamantakewa da ƙoƙarin a kiyaye illar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shine cewa fa inna zalika yuhzinuhu, annabi ce yin haka zai bakanta masa. To da abin da za a samu wannan bakantawar a cikin zuciya, damuwar a cikin zuciya, to wajibi ne a kauce masa.
To sai shi kuma ne mai tambaya yake cewa malam, tambaya yake akan wanka da ganyen magarya da addu'a da wasu ayoyi na Alkur'ani, aka ce yana karya sihiri, shi ne ke tambayar shin hakan ya inganta mutum yayi?
Wato ba wani abu ne da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani hadisi da ya magana akan wannan. Illa iyaka dai wasu daga cikin magabata, ina jin kamar Wahab ibn Munabbih cikin magabata cikin tabi'ai suka faɗi wannan, kuma suna faɗar wannan ne min babu tajriba, cewa an gwada an ga cewa ya yi tasiri. Wato amfani da abin nan ganyen magarya guda bakwai da 'ya'yan magaryar a daka a sa a ruwa a yi wanka da shi, sannan a karanta kafin a yi wanka da ruwan a karanta ayar sihiri da take cikin Suratul Araf da Suratul Yunus da Suratul Taha, ayar da suke magana akan sihiri, labarin Annabi Musa da matsafan da Fir'auna ya gayyato. Allah ya nuna cewa duk zai bata wannan sihirin. To ayoyin da suke magana akan wani a karanta su a tofa a ruwan ayi wanka da shi. To sun ce sun jarraba wannan an ga yayi amfani. Saboda haka an tabbatar da shi ne ta hanyar tajriba, ta hanyar jarrabawa. An yi an ga kuma yayi amfani. To wannan wasu dama daga cikin malamai sun ce eh ana iya amfani da shi saboda na farko dai an same shi daga magabata, kuma sannan an ce an jarraba shi ya yi amfani. Wasu kuma suna ganin a takaita akan wanda yake ruƙuya ce ta shari'a, Karanta ayoyin Alkur'ani ruƙuya ce da shari'a ta zo da ita. To a takaita akan wannan. Dama hanyoyin guda uku ne. Ko dai hanyar ruƙuya shar'iyya, shine a yi wa mutum addu'o'i, karanta masa ayoyin Alkur'ani wanda wannan shari'a ta zo da shi, karanta masa Ayatul Kursi, qul a'udhu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, sauran ayoyi na Alkur'ani, wannan shari'a ta zo da wannan. Sai kuma wannan hanya ta biyu wanda aka samu daga cikin magabata, wasu suna ganin an jarraba haka kuma ya amfani. Amfani da ganyen magarya da 'ya'yanta da dandake su a zuba a ruwa, kuma ya abin nan ganyen ma guda bakwai, idan haka ya zo guda bakwai koraye. Sannan kuma a karanta ayoyin da suke magana a kan sihiri a cikin Suratu Yunus da Suratu Taha da Suratul Araf da Suratu Yunus da Suratu Taha. Sannan kuma a karanta qul a'udhu bi rabbi, qul huwallahu ahad, karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, sannan ayi wanka da ruwan. To wannan wasu daga cikin malamai sun halatta, wasu kuma suna ganin a takaita akan wanda nassi ya zo da shi. Sai hanya ta uku shine a ɓata sihiri da sihiri, wato a ɓata sihiri ta hanyar sihiri. Wani ya yi wani sihiri, a je gurin wani mai sihirin a ce ya karya wancan sihirin. To wannan haramun ne, baya halatta.
To sai wannan tambayar shi kuma yake cewa, malam, shin ya halatta a riƙa sanar da jana'iza a masallaci ta hanyar amfani da lasfika?
Jana'iza ana sanar da ita, amma ba sanarwa irin yadda mu yanzu muke yi ba. Ko a ce a unguwa a ɗau lasfika ana bazawa a cikin unguwa ƙarfe 11 ko an gama sallah a ce jama'ar unguwa ana sanar da abin nan. In a masallaci ne an gama sallah, ba laifi a ce ga gawa nan an kawo za a yi mata sallah, wannan ba laifi, don wanda za su yi mata sallah su san akwai sallar jana'iza ta namiji ko mace, wannan babu laifi. Amma misali ƙarfe 10 ko ƙarfe 11 na rana an yi rasuwa unguwa, a shiga masallaci a ɗau lasifika ana sanar da 'yan unguwa cewa wannan baya daga cikin koyarwa ta musulunci. Sannan ita ta sanarwar jana'iza ana so a takaita ta akan abin da zai taimaka wajen kawai yin sallar ne. Ba a son irin yadda yanzu za ka ga ana ta yi, ana sanarwa a gidajen rediyo ne, a kafofin, a jaridu ne, ana ta bugawa za a yi jana'iza lokaci kaza. Wannan ya saba yana daga hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa sun zo akan haramta na'ayu, shi ake kira anna'i, shine wato yayata labarin mutuwa. Wannan duk ya saba sunna. Saboda haka in an kawo gawan ne a masallaci, za a yi mata sallah. Bayan an gama mata sallah ta juma'a ko ta azahar ko la'asar, mutane sun zo sun yi sallah a masallacin, ladan ya ce akwai gawa jana'iza za a yi sallah, babu laifi, saboda waɗanda suke gurin su za su yi mata sallah, su san me za su, wace sallah za su yi, kuma wani yaro ne, namiji ne, mace ce, duk su sani.
To sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa, malam, shin idan mutum yana kiwon tattabaru kuma yana ba su abinci kullum da safe, amma suna tashi sama yawo, idan suka je wani wurin suka ci abin wani bai sani ba, shin Allah zai kama shi a kai kamar yadda na awaki da sauran dabbobi suke zuwa su yi barna?
To kai za ka ce za a kama ka a kai, ya ka iya da kanka? A tattabaru waɗannan abu ne da ba ka iya bin su kiwo, ka ce ba wanda ka taɓa ji an ce yana bin tattabaru kiwo. Dabbobi ƙanana, abin dabbobi na ƙasa da suke tafiya, wanda ana sa musu makiyayi wanda yake fita da su kiwo, shanu da raƙuma da tumakai, duk wannan aka sa mutum ya bi su su je su yi kiwo ya dawo da su gida. Amma ka taɓa ji an ce tsuntsaye an sa wani ya taraka su kiwo sun je sun dawo? Wannan ba wani hukunci na in sun je sun tsatsagi abin hatsin wani shi kenan kuma a kama ka da laifi ya suka yi wannan. Wannan ba haka ba ne.
To da ke malam, shi ne ya siyo kaya, to sai bayan kwanaki kaɗan sai kaya suka ƙara kuɗi, shin ya halatta shi ma ya ƙara?
Asali mutum yana da abin da nashi ne, mallakarsa ne. Shari'a yana da dama ya sayar da ko ya yake so ya sayar, ya sayar da arha, ya sayar da tsada, ya sayar da arha sosai ko ya yi tsada sosai, ko ya bayar da shi kyauta in ya ga dama.
Duk wannan kayansa ne, yana da dama ya yi wannan. Shari'a ba ta ƙayyade masa iya riba da aka ce iya kaza kai ya wuce kaza ba. Shari'a ba ta yi wannan ba. Abinda shari'a take kwaɗaitar da 'yan kasuwa shine sauƙi, su zama masu sauƙi. Shari'a tana kwaɗaitar da su, ba wai tana lizumta musu cewa kar su sayar da kayansu da tsada ba, amma dai ana ba su shawara saboda su ma su samu sauƙi daga wajen Allah. Ku sauƙaƙa don kuma Allah ya sauƙaƙa muku. Ku faranta ma wasu don kuma Allah ya faranta muku. Wannan shari'a ta kawo wannan da yawa a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa Annabi ya ta ishara zuwa ga wannan, wanda duk zai sauƙaƙa shi ba Allah zai sauƙaƙa masa. Man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi. Yassiru wa la tu'assiru. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah. Man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi. Wanda zai sauƙaƙa to shi ma Allah zai sauƙaƙa masa. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, masu tausayi Allah mai rahama zai tausaya musu. Ku tausaya ma waɗanda suke ƙasa sai kuma na sama shine Allah ya tausaya muku. To duk wannan suna nan ana ta nuna maka cewa ka tausaya, kai ji kai abin da yake na tausayi na jin kai, kai ma Allah zai maka. Wannan shine abin da ake nuna wa 'yan kasuwa. Saboda haka dan kaya an wato farashinsa kai ka saye shi da sauƙi, sai farashinsa ya ɗaga, sai ka sayar da shi da sauƙi ba tare da ka nemi sai ka ninka kuɗin ba kai ma ko ka ɓoye kayan. To sai ka ga kuma Allah ya buɗa maka wasu abubuwa da baka zato, ta inda baka zato kai ma Allah ka maka sauƙi ta inda baka tsammani. A'a, sai ka ga cewa a'a kai ai kana wani lissafi, kai kuma yanzu in ka koma za ka saye shi, ai ba za a sayar maka da shi a haka ba, sai ka yi ciko. Don haka bari ka ƙara kuɗin, saboda in ka je saye ba buƙatar ka yi ciko. Amma da sauƙi aka samu, ba za ka ce ba za ka sauke shi ba. Za ka yi ta insisting cewa haka za ka sayar da shi, duk da cewa an samu sauƙi an rage, za ka insisting akan za ka tsaya akan cewa sai ka sayar da shi a yadda yake haka. Saboda haka su 'yan kasuwa dai abin da ake buƙata shine zanto masu tausayawa, masu rahama, don su ma su samu tausayawa da rahama daga Allah.
To sai wannan tambayar yake cewa shin ya halatta mutumin da yake da sanko ya je a yi masa dashen gashi, wato hair transplant?
Babu komai. Sanko abu ne na cutarwa, tunda duk wani abin da yake zai munana halitta, ba wai haka ne asalin halittar ɗan adam ya samu sanko ba. To in ya zo da sanko ko sankon ya same shi, in ya je an dasa masa wani abu, babu komai a cikin yin hakan.
To sai wannan tambayar shi kuma yake cewa malam, menene shari'a ta tanadarwa wanda ya yi hamma?
Shine ya rufe bakinsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza tasa'aba ahadukum falyada yadahu ala fihi fa inna ash-shaytana yadkhul, wata ruwaya yadhhak. Idan ɗayan ku ya hamma to ya ɗora hannunsa akan bakinsa, wato ya rufe bakinsa, domin in ya ban wangala bakin bai rufe ba shaiɗan na iya shiga. A wata ruwaya kuma shaiɗan na masa dariya, daga dariya kuma sai ya shiga. Saboda haka wannan shine abin da aka tanadar wa mai hamma, ba amma ba wai zikiri ba. Nan fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Daga huduwa alfijir har zuwa faduwar rana azumin farko ya cika, haka na biyu, haka na uku, haka na huɗu. To idan mutum a cikin ɗaya daga cikin kwanakin nan 29 ko 30 Ɗaya daga ciki ko biyu daga ciki riya ta shiga, to za ta yi tasiri a cikin iya wannan, ba za ta shafi sauran kwanakin ba. Saboda kowanne duk aka buƙaci a azumta, amma kowanne ɓangare na kwanakin nan 30 da kwanakin na 29 ko 30 yana cin gashin kansa. To in riya ta shiga a cikin ɗaya, to ba za ta ɓata duka sauran ba. Saɓanin sallah, wanda in ta shiga a cikin raka'a ɗaya, to ta shafi duka sauran raka'o'in sallah ɗin gaba ɗaya. Saboda haka dole a duba wace irin ibada ce, irin jinsin sallah ce ko kuma jinsin azumi ne. In jinsin sallah ce wanda ba zai yiwu ba a ɓangare ɗaya inganta ɗaya ɓangare inganta ba, to in riya ta shiga ta ɓata duka. In jinsin azumi ne wanda wani ɓangare zai iya inganta ko ba wani ɓangare, mutum ne ya fito da dukiya zai yi sadaka, ya ɗauki wani ɓangare ya yi sadaka don Allah, sai kuma da ya ɗauki wani ɓangare zai bayar sai ya dan wani, dan riya. To kaga na farko ya tabbata, amma na biyu bai tabbata ba, saboda kowace cin gashin kanta take.
To sai mai wannan tambayar shi kuma yake cewa, malam, shin akwai bambanci tsakanin sallallahu alaihi wasallam da kuma alaihi salam? Domin yakan ci idan aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa, idan kuma aka ambaci ɗaya daga cikin sauran annabawa sai ya ji an ce alaihi salam.
To na farko dai duka annabawa ana iya cewa sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi, don ka faɗi haka ba laifi kai ba. Sai dai kawai an saba shi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda falalar da ta zo na yi masa salati ta musamman ba ta zo akan sauran annabawa ba. Man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashran, wanda duk ya mun salati ɗaya Allah zai masa 10 da wannan salatin. Babu wani annabi da aka ce ga falalar yi masa salati, amma dan ka yi masa salati ka ce alaihi salatu wassalam ba ka yi laifi ba. A bambanci tsakanin sallallahu alaihi wasallama da alaihi salam, sallallahu alaihi wasallama salati ne cikakki, ka yi So saboda bambancin su, shi wancan sallallahu alaihi wasallama salati ne da sallama, alaihi salam sallama ce babu salati a ciki.
To sai wannan yake ce
Kalmar waliyi, saboda za ga Allah ya jibinci al'amarinsa, shi ma ya jibinci al'amarin Allah, wato addinin Allah. Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Inna waliyya Allahu alladhi nazzala al-kitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Waliyya Allah alladhi nazzala al-kitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Abin jibinta ta shine Allah wanda ya saukar da littafi kuma shine yake jibintar mutanen ƙwarai. To wilaya, abin da ake ce wilaya shine mutum ya zanto mai imani ne ko mai takawa. Duk sanda aka samu imani da takawa tare da mutum, an samu walittakar Allah tare da shi, wato mutum ne waliyin Allah. Sai dai kamar yadda ka sani, imani hawa-hawa ne, ba mataki ɗaya ba ne. Kamar da ita ma takawar hawa-hawa ce. Babu ke imani yana ƙaruwa yana raguwa. Akwai imani da yake na ƙoli, irin imanin annabawa. Akwai kuma imani wanda yake na ƙasa-ƙasa, wani imanin waɗanda suke masu saɓan Allah, amma kuma suna da imani da yadda da Allah subhanahu wata'ala. Saboda kaga duka imani ne, amma imanin wani ya fi na wani. Haka nan taƙawa shine kiyaye dokar Allah, yin abin da Allah ya ce a yi na wajibi da barin abin da Allah ya ce a bari na haramu. Wannan shine ake cewa taƙawa. To duk mutumin da yake da imani yake da taƙawa, to waliyi ne. Allah ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ce tabbas waliyan Allah babu tsoro tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba, su ne waɗanda suka yi imani suke da takawa. Sauraka Allah ya sifanta su da imani da takawa, ce to waɗanda su ne waliyai. In awliya'uhu illa almuttaqun, Ba kowa ba ne waliyan Allah, su ne masu takawa. Saboda in aka samu, duk inda aka samu mumini taqi, to an samu waliyi. Da haka duk wani mumini yana da wani kaso na walittaka a tare da shi. Duk wani mumini yana da wani kaso na walittaka a tare da shi, sai dai walittakar wani ta fi ta wani. Akwai manyan waliyan Allah na ƙololuwa, su ne annaba da manzanni, waɗanda su ne manyan waliyan Allah na ƙololi. Sai kuma waɗanda suke biye musu kamar siddiqun, waɗanda su ne siddiqun, sai sayyidina Abubakar, sai kuma sauran salihai, sauran mutanen kirki. Sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka sun sifantu da sifa mafi girma ta imani da takawa, saboda haka suka zama a cikin manya-manyan waliyan Allah. Saboda haka ita ta wilaya ana samunta ta hanyar imani da kiyaye dokar Allah. Wanda ya imani ya kiyaye dokar Allah, ya kiyaye wajibi, ya kiyaye haram, to wannan yana da walittaka ta wajibi da ake son kowa ya zama yana da ita. In ya ƙara ta hanyar aikata nafilfilu, ta hanyar aikata abubuwan taɗawu'i, to ya samu kuma walittaka ta nafila, wadda ita kuma za ta kai shi wani matsayi babba, kamar yadda ya zo cikin hadisul auliya, hadisin Abu Huraira: man ada li waliyan faqad azantuhu bil muharaba. Man ada li waliyan, wanda yayi gaba da waliyina, to ina shelanta masa fito na fito, yaƙi tsakanina da shi. To shine anan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin abin Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin wani hadisi kursi, ya ce: wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba abinda bawana zai kusance ni da shi da na fi so kamar farilla. Wato wannan ita ce walittaka ta wajibi, ka riƙe farilla, duk abin da ya zama wajibi akan ka riƙe, to ka samu walittaka ta wajibi. Sai ya ce: wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in ista'adhani la u'idhanna. Allah ya ci gaba da cewa bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfilu har sai na so shi. To wannan walittaka ta nafila kenan, walittaka bayan ta farilla, to ta nafila wacce za ta ƙara maka matsayi kuma a gurin Allah. Ya ce bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfilu har sai na so shi. Fa iza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u, sai in zama jinsa da yake ji da shi, in zama ganinsa da yake gani da shi, in zama hannunsa da yake damƙa da shi, in zama ƙafarsa da yake tafiya da ita. Kuma lalle idan ya tambaye ni zan bashi, idan ya nemi tsari na zan tsare shi. Allah ya rantsuwa akan haka. To kaga anan yana nuna cewa ya kai gaya wajen tsoron Allah, har ya zanto baya ji sai abin da Allah ya yarda ya ji. Shine kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan zamo jinsa da yake ji da shi. Ma'ana duk wani abin da zai ji sai wanda Allah ya yarda ya ji, abin da Allah bai yarda ya ji ba zai kai kunnensa gare shi ba, ba zai saurare shi ba. Haka nan ba zai kai idansa akan abin da Allah bai yarda ba sai abin da Allah ya yarda. Shine kuntu sam'a basarahu alladhi yubsiru bih. Sannan ba zai ɗauki hannunsa ya ɗora akan abin da Allah bai yarda ba. Duk abin da zai karɓa sai wanda Allah ya yarda ya karɓa ko ya kai hannunsa akai. Haka nan ƙafarsa ba zai taka ta ba ya je inda Allah bai yarda ba. Saboda duk inda zaka gan shi, gurin da yake tsammanin akwai yarda Allah a gurin ne. Wannan shine ma'anar wannan ibarori, ba kamar da suke cewa ba zai zama Allah shi ba. Bayan kuma hadisin yana nuna bawa bawa, akwai Allah akwai bawansa, bawansa ake magana. Saboda haka Allah ce in ya roƙe ni, in ya tambaye ni zan bashi. To shine zai kai matakin da addu'a sama ba ta faɗi ba. Inda ya roƙi Allah to sai Allah ya ansa masa. Shine rubba ash'atha aghbara madfu'in ala al-abwab law aqsama ala Allah la abarra. Nabi ce sautari za ga mutum haka birki tsatsa ya sha ƙura, in ya zo ƙofar shiga guri ma ture shi ake yi, amma da zai yi wa Allah rantsuwa sai Allah ya kubutar da shi. Sai na rantsi Allah zai yi kaza, to sai Allah ya kubutar da shi yayi abin nan. To wannan ita ce walittaka ta ƙoli. Ga addu'ar irin waɗannan ba ta faɗuwa ƙasa. Saboda ita ƙofar walittaka, matuƙar akwai mumini mai tuƙawa a bayan ƙasa, to akwai waliyin Allah a bayan ƙasa. Saboda haka muminin ƙarshe, wanda shine zai zama na ƙarshe A bayan ƙasa wanda da shi ga shi ne mumine suka zanto babu su sai a shararai. To wannan shine khatamul awliya'i. Kaga khatamul awliya'i shine wanda daga kanshi shine babu kuma sauran wani waliyi.
To sai wannan shi ko mai tambaya yake cewa, malam, mace da za ta yi idda idan auren ta ya mutu ta hanyar li'ani ko kuma hul'i?
Wadda auren ta ya mutu ta hanyar li'ani, wannan za ta yi idda kamar da kowane mace da aka saki take idda. Za ta yi tsarki uku idan mai al'ada ce, mai ciki ce za ta haihu, abin da yake cikinta da zarar ta haife shi shikenan ta fita daga idda. Idan wacce ba ta jini ce ba ta abin da ita kuma za ta yi da watanni. Shi galibi li'ani ana yin shi ne yayin da ta zo da wani ciki ya ce ba cikinsa ba ne. Ka wacce ba ta al'ada ma kaga ba ta ɗaukan ciki ba ta abin nan, kaga wannan ba abin nan, ko yarinya ƙarama wacce ba ta ciki. To wannan za ta yi idda dai kamar sanda yadda macen da aka saki take idda. La iyaka dai kawai sakinta kamar saki uku ne, ba ta da nafaka, ba ta da sukna, wato ba ta da haƙƙin a ba ta gurin zama har sai ta gama idda, ba kuma ta da haƙƙin a ciyar da ita sai ta gama idda, kamar wacce aka yi wa saki uku almabtuta. To amma ita mukhtali'a akwai saɓani, shin khul'i saki ne ko a fasakh, wato ɓata auren ne. Akwai bambanci tsakanin saki da ɓata aure. Aka ce saki ne to za ta yi idda ta wacce aka saki. Saki ne kuma saki ne ba'i ne, babu komai a cikinsa, to za ta yi idda dai ta wadda aka saki. In aka ce fasakh ne, wato ɓata auren ne, kamar an datse auren ne, ba wai saki ba ne. To wannan kaga za ta yi istibra'i ne, za ta yi iddata da haila guda ɗaya, wanda shi ne wasu daga cikin malamai suka faɗa. Suna cewa za ta yi idda saki, kamar Malikiya sun za ta yi idda saki, wasu kuma suna cewa za ta yi idda da jini ɗaya, haila ɗaya, domin fasakh ne ba saki ba. Wannan kuma magana ta biyu ita ce tafi rinjaye, ita ce aka samu daga wasu daga cikin sahabbai.
To sai wani take cewa, malam, shin yana halatta miji ya yi wa matansa kyautar gida da mota alhalin yana da wasu yaran da babarsu ba ta gidan?
Ya yi wa matan ko ya yi wa 'ya'yan?
Matansa wanda suke gidan, amma kuma akwai wata mata da 'ya'yanta suna gidan amma ita ba ta nan.
A'a, to waccan da ba ta gidan ai ba matarsa ba ce kuma. Wadda yana nufin ya sake ta ba ta tare, waɗannan kuma suna tare da wannan matansa ne, wancan kuma ba matarsa ba ce. To don menene dan ya ba wa matansa wani abu sai ya ba ta ita ma dan tana da 'ya'ya da shi? Da 'ya'yan ne ya ware wasu da iyayensu suke ne ya musu kyauta, wasu kuma dan uwarsu ba ta ne ya ƙi musu, to wannan ya yi zalunci, baya halatta. Amma su matan, waɗannan matarsa ne, wannan ma matarsa ce, waccan kuma matarsa ce a da sun rabu, wataƙila ma tana tare da wani mijin, shikenan sai ya sayi mota ya aika mata don saboda yana tare da 'ya'yanta. Wannan baya daga cikin abin da za a lizimta masa yin haka. In shi ya ga dama, kamar yadda zai wa kowa kyauta wanda ba dolensa ba, ya mata kyauta shikenan, wannan ganin damansa ne. Ma kuma yin hakan ma in tana da wani auren sai ya zama mata matsala. Tana gidan mijinta kuma wani mijin, tsohon mijinta yana aiko mata mota, in kuma ba ta da aure ya ga dama zai bata saboda albarkar 'ya'yan da suke da ita, wannan kuma ganin damansa ne. Amma ba za su ce ya zalunce ta ba don bai bata ba, ya ba ma waɗanda suke tare da shi.
To sai wannan shi kuma yake cewa, malam, idan aka yi aure ba tare da an yi gwaji ba sai aka samu haihuwar yara kamar guda huɗu, kuma dukkaninsu aka samu suna da cutar sikila, shin ya halatta a dakatar da haihuwar baki ɗaya?
To a ɗauki matakai da za a abin da ba za ka iya a dakatar da haihuwa saboda abin nan ba, amma dai suna iya ɗaukan matakai na yadda za su yi a samu abin nan ɗin. Cewa ya halatta a daina haihuwa duka wannan ba zan iya fatawa akan haka ba gaskiya. Wani lokaci ma ko ka ce a dakatar, in Allah bai so ba sai ka ga an samu cikin. Annabi yana cewa duk babu wani rai da Allah ya nufi halittarsa face ya halicce shi. Allah ya nufi halittarsa kafin alkiyama sai ya halicce shi. Saboda haka ko da sun yi ƙoƙarin ma dakatarwa, in Allah ya so a samu cikin sai ka ga cikin ya samu.
To nake cewa malam, idan mutum ya zama masabuki a sallah, idan liman ya zo tahiyar ƙarshe, shi masubukin iya tahiya da salatul ibrahimiya zai yi ne ko kuwa zai iya ƙara wasu addu'o'in? Saboda wani lokacin za a ga shi masubukin ya gama tahiyar da salatin amma kuma liman bai sallame ba.
In ya yi addu'a babu komai. Wasu malamai suna ganin a tahiyar farko ma za a iya yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a iya addu'a. Kuma ya dakata ya yi shiru, shi ma ba wani abu. In tunda ya yi tahiya, shi a matsayinsa tahiyar farko ce a gunsa. In ya yi wannan tahiyar ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma wasu malamai ba sa ganin cewa a cikin tahiyar farko ne, kuma in ya yi din babu wani abu insha Allah.
To ne ke malam, ƙungiyar addini wadda take da masallatai da makarantu a ƙarƙashin ta za ta iya sanarwa a masallatanta cewar ana sayar da fam na ɗaukar sabbin ɗalibai, ko yin hakan ya shiga cikin talla a masallaci?
Talla daban, sanarwa daban. Sanarwa ba ita ce talla ba. Idan ka ce ana sayar da fam a masaranta, wannan ba wai tallar abin da talla da aka hana shine ka zo da abin ana ba da kuɗi kana miƙawa, shine talla, shine abin da aka hana. Ana ba da kuɗi kana miƙawa. Amma yanzu misali wani ya yi littafi, a zo da shi masallaci a ce an buga littafi kaza ana sayar da shi, abin da mai so ya je saya, ba a cewa an yi tallar littafin a cikin masallaci. Ko da kuwa a urfin zancen ka kai kana kiran abin talla, amma ba shine abin da ake kira aka hana ba. Shi abin da aka hana shine albai washira, saye da sayarwa a cikin masallaci. Albai washira, saye da sayarwa, ka zo da kayan sayarwa a yi ciniki a baka karɓa ka ba da kuɗi, shi aka hana, shine saye da sayarwa. Amma ba wai ka sanar cewa ana sayar da abu a guri kaza ba ga wanda yake buƙata ya je nema, wannan ba shine saye da sayarwa a cikin masallaci ba.
So da yake cewa malam, shin ya tabbata cewar duk lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tafiya baya shiga gida har sai ya da zango a masallaci kafin ya shiga gidan? Shin yin hakan sunna ce da ake buƙatar musulmi ya raya ta a kowane lokaci?
Wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in yayi tafiya baya shiga gida, in ya dawo daga tafiya baya shiga gida sai ya raka'a biyu sannan ya shiga gida. Wannan ma akwai wata tambaya da aka taɓa yi kwanaki cewa wai Annabi bai taɓa yin nafila a gida a masallaci ba. Kaga wannan yana daga cikin abin da yake rusa wannan maganar, cewa idan ya dawo daga tafiya yana shiga masallaci ya raka'a biyu sannan ya shiga gida. Sunna ce daga cikin sunnonin matafiyi in ya dawo daga gida, ba wajibi ba ne. Idan mutum ya yi to ya samu ladan sunna, ladan koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Idan bai yi ba, ba a cewa ya yi laifi.
To sai shi kuma wannan mai tambayar yake cewa malam, menene ingancin cewar gidan liman inda liman yake tsayawa ya yi sallah da ba mu cewar ba shi da asali a musulunci?
Yana nufin mihrab.
Mihrab.
Mihrab, kalmar mihrab ta zo a cikin Alkur'ani, kullama dakhala Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa. A kissar Annabi, kissar Zakariya, Annabi Zakariya da kuma Maryam alaiha salam, duk sanda ya shiga mihrab. Al-mihrab ana nufin gurin ibada. Da can sukan yi ɗaki haka kamar masallaci ne ɗan ƙarami ko ɗaki da mutum yakan kaɗaita a ciki yana ibada. Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab fa auha ilayhim. Shi kansa Zakariya yana da mihrab, shine gurin da ya gina. Wani lokaci su gina shi a sama wanda zai shiga ciki ya yi ta ibadarsa, shine ake cewa mihrab. Mihrab wannan kuma mu da muke da shi shine gurin tsayuwar liman. Gurin tsayuwar liman. An fara gina irin wannan gurin tsayuwar liman lokacin khalifancin Al-Walid ibn Abdul Malik. Al-Walid ibn Abdul Malik a lokacin Umar ibn Abdul Aziz, ɗaya daga cikin waɗannan da ake ganin yana ya kwatanta irin sira ta Sayyidina Umar da jikansa ne Umar ɗan Abdul Aziz. To lokacinsa ne, lokacin yana shugaba, yana gwamna a Madina, aka fara samar da mihrabi, wurin tsayawar liman. Daman can a masallaci akwai wurin tsayawar liman, ake kiran shi musalla al-imam, inda liman yake tsayawa. Sai dai samun masa guri na musamman a zama yana da alama gashi an masa abin nan daga wannan lokacin ne. Kuma abin ya tafi akan haka, duk da wasu sun yi inkarin sa, amma kuma ya zama wani abu ne da Al'ummar musulmi ta karɓe shi. Suyuɗi yana daga cikin waɗanda suke ganin bida'a ce, yana da risala akan wannan, akan maharib. Amma dai da yawa daga cikin malamai suna ganin babu wani abu, tunda ya zama yana da daɗaɗɗen tarihi, sannan manyan malamai sun yi rayuwa a lokacin ba tare da sun yi inkarinsa ba.
To sai nake ce malam, shin ya halatta a yi karatu a sirrance lokacin ƙiyamun laili domin gudun riya ko kuma gudun takura abokan kwanciya?
A sirrance?
Karatu
Ba a sirrance ba dai, ya dai rage muryarsa. Haka ake so ya zama ya yi ƙasa da muryarsa, tare da kada yadda abin da zai tada masu bacci ko ya takura ma wasu masu ibadar irin tashi. Kana ibada ta ƙiyamun layl, wataƙila akwai wasu su kuma suna karatun Ƙur'ani, wasu suna zikiri, wasu suna muzakarar ilimi, duk yana daga cikin ibadu. To kai taka kar ta zama ta rinjayi tasu ko ka rusa masa tasu kai ka raya taka. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan ɗaga muryarsa kaɗan, wannan kuma ya rage muryarsa. Wanda yake a ƙarfi ya rage, wanda yake kuma a hankali ya ɗan ɗaga muryarsa. Saboda haka ba wai a sirri zai ba, sai ya yi yadda zai ji yadda kansa ko wani wanda yake kusa da shi.
To da yake ce malam, tambayarsa ita ce telansa ne ya ce duk kwastoman da ya kai masa zai ba shi 500 a cikin 4,500 da ake biyan sa na aiki, kuma ya ce na yin hakan watan har 5,000 ma yana karɓa wajen masu customers da yake kai masa. To shi ne ke ce malam, idan ya kai masa kwastoma ɗin ya halatta ya karɓi wannan 500 ɗin da ya ce zai riƙa bashi?
Babu komai, ai samsara ce, dillanci ne. Ka yi masa wani aiki ne ya biya ka, ka samo masa masu kawo masa aiki, ya riƙa biyan ka akan wannan aiki da kai masa, kan wannan hidima da kai masa. Kamar dillanci ne, dillancin gida, dillancin filaye, dillancin motoci. Mutumin da ka sa ya samo maka mai sayan motarsa, ya samo maka, ka ba shi wani abu, ya halatta. Ko kuma shi ya ce yana son mota a nemo mishi, aka nemo mishi, aka ce to ya ɗauki wani abu ya ba ma wanda ya masa wannan, wannan duk ya halatta, ba komai.
To sai tambaya ta ƙarshe da za mu ɗauka yake cewa malam, shin ya halatta kwanciya rubda ciki?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karhanta haka, makaruhi ne. Ya ce cewa wannan kwanciya ce da Allah baya santa, saboda haka makaruhi ne yin haka.
To malam, Allah ya saka alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan mako, sai dai kuma za ku yi kuma da sakonnin tambayoyin ku ta cikin shirin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa.